Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 15 ga watan Yunin 2016 ne gwamnatin tarayya ta sanar da shirinta na kafa alƙaryar fim a jihar Kano. Shugaban hukumar fina-finai ta ƙasa Ɗanjuma Dadu ne ya sanar da hakan a wani taron tattaunawa da 'yan Kannywood da aka shirya a gidan gwamnatin Kano. Mr. Dadu ya ce za a kashe naira biliyan 3 wurin gina katafariyar alƙaryar fim ɗin, wato Film Village. Ya ce tuni gwamnatin tarayya ta ware naira biliyan 1 domin fara aiki. Mutumin da ya samo aikin, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kofa da Bebeji, Abdulmumini Jibrin, ya ce an tanadi fili mai faɗin hekta 20 a ƙaramar hukumar Kofa domin gudanar da aikin. A cewarsa, alƙaryar shirya fina-finan za ta samar wa da aƙalla mutane 10,000 aikin yi. Daga cikin abubuwan da za a samar a wurin akwai gine-gine da na'urorin shirya fim na zamani, akwai kuma sinima mai cin mutane 400 da makarantar horar da masu aiki a masana'antar fim da otal da asibiti da rukunin kantuna da gidajen abinci da kuma filayen wasannin motsa jiki. Nan take 'yan Kannywood suka bayyana farin cikinsu da wannan gagarumin aiki. Taurarin Kannywood da shugabannin ƙungiyoyinsu da suka halarci taron sun ce wannan tagomashin zai ba su damar yin kan-kan-kan da takwarorinsu na ƙasashen waje. Shi ma gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yaba gwamnatin tarayya bisa kawo wannan gagarumin aiki Kano, har ma ya sha alwashin ɗaukar nauyin tura 'yan Kannywood ƙasashen waje domin samun ƙwarewar aiki. Sai dai fitar labarin ke da wuya sai malamai suka yi ca da tofin alatsi ne. Shugaban hukumar Hisba Sheikh Aminu Daurawa ya zayyano dalilai 30 da ya ce suna bayyana hatsarin alƙaryar fim ɗin. Daga cikinsu akwai gurɓata tarbiyya saboda cakuɗi da baƙi da tsoron yaɗuwar luwaɗi da maɗigo. Haka kuma ya ce alƙaryar fim ɗin za ta hana mata zaman aure, domin mafi yawan alƙaryar fim a duniya juyewa take yi ta koma gurin holewa da shaƙatawa da yawon buɗe ido waɗanda suke yaɗa ciwon AIDS, kamar yadda ya faru a New Zealand a kan fim ɗin Lord of the Rings ko Ingila a kan fim ɗin Harry Potter. Sannan kuma babu wata ƙasar musulmi da alƙaryar fim ta taɓa zamar mata alheri, in ji Sheikh Aminu Daurawa. Shi ko Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya ya bayyana alƙaryar fim ɗin ne a matsayin tsiya da tsiyataku, ya kuma yi kira ga mutane su yi rubutu su nuna cewa ba ma so. Ya ƙara da cewa da gangan aka kawo aikin Kano don a ɓata tarbiyya bayan 'yan kudu suna so. A cewarsa, idan kuma suka dage za su yi, to muna da addu'o'i masu zafi masu yaji wanda za mu yi ta yi, mu yi ta alƙunuti, kuma wallahi tallahi sai mun toshe mutum idonsa da kunnensa da ganinsa da komai nasa. To daga nan ne fa sauran mabiya suka yi ta sukar alƙaryar fim ɗin a gidajen rediyo da kafafen sada zumunta. Wasu kuma suka ce, in dai gwamnati na da niyyar ta yi musu aikin, gara ta bunƙasa noma maimakon harkar fim. Ko da yake 'yan Kannywood da wasu 'yan boko sun yi ƙoƙarin mayar da martani, amma an fi jin aman masu sukan. Don haka, a ranar 25 ga watan Yuli, sai gwamnatin tarayya ta ce ta fasa gina alƙaryar fim ɗin. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin majalisa, Abdulrahman Kawu Sumaila ne ya ba da sanarwar. Kawu Sumaila ya ce, gwamnatin tarayya ta soke alƙaryar fim ɗin ne bisa la'akari da ra'ayoyin da al'umma suka bayyana. Sai bayan da aka soke ne kuma manyan 'yan Kannywood da masharhanta suka shiga kokawa. 'Yan Kannywood sun koka da ɗimbin asarar da suka ce wannan ta leƙo ta koman ta jawo musu. Su kuma masu sharhi na sukan malaman Kano ne cewa sun jahilci abin da ake kira alƙaryar fim, amma suka ba da fatawa kai tsaye. Hatta Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya buƙaci gwamnatin tarayya ta sake nazari kan matakin da ta ɗauka. A cewarsa, zai fi kyau a zauna da malamai su ba da shawarar yadda za a rage illolin alƙaryar fim ɗin tare da fito da hanyoyin da za a amfana. Ya kuma ce idan aka inganta alƙaryar fim ɗin, za a iya mayar da ita wurin da fina-finan za su amfani al'ummar Hausawa. Har ya ba da misali da tarihin fitattun malaman addini irin su Sheikh Usmanu Ɗanfodiyo. Sai dai hakan bai sa gwamnatin tarayya ta sake waiwayar batun alƙaryar fim ba. Sai a watan Yunin 2022 ɗin nan ne Abdulmumini Jibrin Kofa, ɗan majalisar da ya kawo aikin alƙaryar fim ɗin, Ya ƙaddamar da wata katafariyar kasuwar manoma ta zamani a filin da aka ware domin gina alƙaryar. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.